Yau 16 ga wata August mun zauna a State Council, and State Council under the leadership of Malam Dikko Radda ta amince da a sayo motoci guda 40 wanda za a so ma Katsina State Transport Authority. Wannan motoci za a raba su ne ko za a yi amfani da su ne cikin ƙwaryar jihar Katsina, Katsina Township. Wasu kuma za a ba da su ne za su rinka zirga-zirga zuwa ƙananan hukumomi don sauƙaƙa ma mutanen jihar Katsina, wanda shi mai girma Malam Dikko Radda a cikin alƙawullan shi da ya yi ma mutane lokacin da yana kamfen, ya yi alkawali zai yi ƙoƙari ya inganta rayuwar mutanen jihar Katsina. So duba da cewa yanzu akwai matsaloli da yawa wanda ƙarin mai da sauran abubuwan rayuwa wanda kusan ba a Katsina ba, kusan duka duniya ne. To shi yasa aka yi tunanin a so wannan motoci don a sauƙaƙa ma mutane masu zuwa makaranta, tun daga ɗaliban primary school, na secondary school da tertiary institution, duk za su amfana da wannan motoci. Za a ajiye wannan motoci wurare daban-daban, za su rinka ɗaukar mutane suna kai su a kuɗi mai sauƙi, wanda zai sanya za a ƙara samun ma su ɗaliban da yaran su samu zuwa makaranta. Yanzu halin da ake ciki, wasu ma'aikatan ma yana yi musu wuya saboda kuɗin mota ko kuɗin mashin zuwa makaranta, zuwa wurin aiki. So shi ya sanya wannan gwamnati, council suka approving cewa a so wannan motoci. An ware kuɗi miliyan 600